Lallai ƙasa Najeriya ta shiga cikin rudani haɗe da tashin hankali a dangane da abubuwan da suke faruwa a 'yan kwanakin nan, yadda 'yan ta'adda suke ci gaba da cin karensu babu babbaka a cikin ƙasar ta Najeriya. Hakika abin da ya faru a jiya a ƙasa Najeriya ya matuƙar ba mutane mamaki, haɗe da su kansu jami'an tsaron da suke tsaron ƙasa Najeriya baki ɗaya, wato dai rundunar sojojin ƙasa Najeriya baki ɗaya, wanda ɗan ta'adda Bello Turji ya tashi hankalin mutane, kuma ya tabbatarwa da al'ummar Najeriya cewa su kan sojojin Najeriya fa 'yan daudin ne da ake kira 'yan daudin ne ziyyan ba wani abu ba. Al'ummar Najeriya suna kiran sojojin Najeriya da 'yan daudu ba tun yau ba, saboda yanayin yadda suka kasa shiga daji domin su je su yi maganin 'yan ta'adda a cikin dajin. To ƙarshen tika tiki tik dai zance ya zo ƙarshe, inda su Bello Turji jiya suka kwaci motocin sojojin Najeriya guda biyu, kuma daga ƙarshe suka banka masu wuta a matsayin waɗanda suka kama ganimar yaƙi bayan fatattakar sojojin da suka yi ta ƙarfi da yaji. Lalle babu shakka wannan lamari ya yi matuƙar ba da mamaki. Wanda shi kansa shugaban tsaron Najeriya Bello Matawalle fitar da sanarwar akan cewa da kashe har sojojin Najeriya duka za su ɗunguma su dawo arewacin Najeriya domin ganin cewa an magance matsalar tsaron da take a jihar Sokoto da Zamfara da Katsina da sauran jihohi waɗanda suke na arewacin Najeriya wanda taɓarɓarewar tsaro ta shafe su, wanda har ta kai ta kawo ma daga bisani ya tabbatar da cewa a wannan lokacin ɗan ta'adda kowanne iri ne shi sai an ga bayansa, bayan kisan da suka yi na sarkin Gobir, kuma sun ƙara yi wa sojoji haka, kuma ana zargin su da kwashe mutum 150. Lalle abubuwan da suke yi yayi yawa. Bayan maganar tahi ta jiya kuma sai muka ji wata ta fito tana ƙasa tana dabo, yanda su kuma jami'an sojojin Najeriya suke ƙaryata cewar wai an kama motocin nasu har an ƙone su. Sai abin ya zo kamar da renin wayo a cikin lamarin. To kafin da mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa jakadiyar Arewa TV, wanda yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu ne yau da kullum. Hakika abin mamaki ne, haka zalika abin turne, abin Allah wadai da abin da ya faru a cikin ƙasa Najeriya. Wanda mutane da dama kamar irin su Abis Fulani, 'yan gwagwarmaya, 'yan social media da su ɗan Bello da sauran dai 'yan gwagwarmaya na Najeriya da kuma su kansu al'ummar da suke hawa social media sun bayyana alshininsu haɗe da takaicinsu akan abin da ya shafi sojojin Najeriya, abin da ya faru da sojiya, wanda shahararren ɗan bindiga Bello Turji ya ƙwace motocin sojojin har guda biyu, tankoki na yaƙi, wanda kuma daga bisani suka banka masu wuta, wanda bidiyon ya fita ra'anin ainin an gani. Haka zalika an tabbatar da cewa 'yan ta'addan su suka yi haka. A ɗaya turawa sojojin Najeriya babban sako ta hanyar kafar sadarwa ta waya ta bidiyo, wanda ya bidiyo ya gaya wa sojojin Najeriya ƙarya suke, babu yadda za su yi da shi. Haka zalika shi yana daidai da duk wani soja wanda yake ganin ya kai jan wuya ya zo ya tunkare shi. Bello Turji kullum alfahari yake ƙara samu haɗe da bayyana wa duniya cewa shi yanzu ba zai kamu ba kuma ya fi ƙarfin sojojin Najeriya, ƙalubalanta su yake ta kowane ɓangare. Akan hakan shugaban tsaro, ƙaramin ministan tsaro na Najeriya Bello Matawalle ya fitar da sanarwar kan cewa dole sai an yaƙi waɗannan 'yan ta'adda, duba da irin abin da suke yi ya sha bamban da yanayin yadda yake nema ya tunaninsa, wanda ya ce ya zama wajibinsa ya baro Abuja ya dawo waɗannan jihohi ya zo ya zauna. Kuma haka zalika yana umartar shugaban sojojin Najeriya da cewar shi ma ya dawo wannan jihohi ya zo ya zauna. Dole sai an magance matsalar tsaron da take arewacin Najeriya, duba da 'yan ta'addan sun fara wuce ka'ida akan abubuwan da suke yi. Fusata ce ta sa Bello Matawalle ya furta wannan lamari kuma ya yarda da abin da aka ce. Sai dai fa babbar shalkwatar tsaro ta Najeriya ta karyata faruwar ƙwace motocin sojojin da aka yi aka kuma banka masu wuta a yau kenan, wanda jiya abin ya faru kuma labarin ya waɗe daga jiya zuwa yau, amma sai dai kuma ita shalkwatar tsaro ta Najeriya ta karyata hakan, wanda yanzu haka ake ta shiga cikin yanayi irin na tantama. Amma waɗansu mutane suna ganin cewa kamar akwai wani irin ƙulla-ƙulla haɗe da cikumurɗi a dangane da wannan lamari. Me yasa wannan bidiyo ya je wayar kowa kuma kowa ya kalli wannan bidiyo yadda ake ƙona motar sojojin ta Najeriya, kuma aka kwaci motar sojojin guda biyu ta Najeriya? Me yasa za a fito a ƙaryata wannan lamarin, kuma a fito a ƙaryata kama mutum 150 da aka yi, wanda kuma 'yan uwansu sun faɗa sun ce an kama su? To lalle akwai babban matsala kenan. Yana da kyau a ce in an yi abu a bari a an yi, domin talakawa dai dama hankalinsu ba a kwance yake ba. Idan an ce ƙoƙarin kwantarwa da talakawa hankali ake. Maganganun da mutane suke yi kenan bayan fitar da sabon jawabin na shalkwata tsaro ta Najeriya akan ƙaryata kama motocin sojojin da aka yi a Najeriya.
Hakikanin gaskiya wannan lamari ne wanda zai baka mamaki da kuma turka-turka a cikinsa. Sai dai mu fatan mu a nan wajen, Ubangiji Allah ka tona asirin dukkanin wani ɗan ta'adda ko wani wanda yake da sa da hannu akan ta'addanci a ƙasa Najeriya. Wanda kamar yadda waɗansu mutanen suke tunani akan cewa ai dole akwai sa hannun shugabannin Najeriya akan abubuwan da suke faruwa. In ba haka ba, ta yaya za a yi sojoji da dama, wanda kuma motocin ba ƙananu ba ne ba, wani motocin da 'yan ta'addan suka kama motoci ne irin masu ɗaukar sojoji da yawa ɗin nan? Kaga akalla bataliyar sojojin da za su tauka daga wannan motoci su je su kai hari, ko kuma mu ce su je su tare tawagar Bello Turji, lalle babu shakka za su iya ji da tawagar Bello Turji. To amma me yasa suka fita daga motocin ba tare da buɗe wuta an ce an kashe mutum kaza, mutum kaza sun sha da ƙyar ba? Me yasa ba su buɗe ba, suka sauka suka gudu suka bar motocin? Wasu mutanen sai suke ganin kamar akwai maƙarƙashiya a dangane da hakan, har suke fasarawa da cewa lallai babu shakka in ba da maƙarƙashiya ba yadda za abin ya faru, duba da yanayin yadda suke ji su kansu 'yan ta'addan suna ikirari a cikin bidiyon, "Ka je ka ɗebo mashin ɗinka fetur, ka je ka ɗebo mashin ɗinka fetur." Aka ga suna fito da wasu kayayyaki, kamar akwai wata akwati ma da suka fito da ita daga cikin motar sojojin, wadda take nuna kamar alburushi ne a ciki da 'yan makamai da sauran abubuwa. Sai mutane suka fara zargin ganin cewa wai watakila ma wannan lamari da ya faru, kila sun fito da wannan hanya ne domin ganin cewa an kai wa 'yan ta'adda kayan abinci tare da kaya irin yanayin yadda za su samu makamai da alburusai wajen ganin cewa sun ci gaba da yin rangadi suna yakar mutane tare da kai musu man fetur, kamar yadda aka san an matsa musu kora a 'yan kwanakin nan al'ummar gari. Sai aka fito da sabuwar hanya wajen ganin cewa an kai wa sojojin har inda suke. Lalle babu shakka haka ake tunani, sai dai kuma baya da za a kai tunanin abu idan ba ka tabbatar ba. Mu dai fatan mu a nan wajen shine Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ci gaba da tona dukkanin wani asirin mai hannu akan ta'addancin da ake aiwatarwa a ƙasa Najeriya. Wanda a daidai wannan lokaci ministan tsaro na Najeriya ya tabbatar da cewa wannan abu ya dame shi. Wannan bayani da ya fitar, mutane suna ta cewa Allah ya sa haka ne ya ɗau matakin akai, domin idan ya ɗau matakin akai hakika zai daɗaɗa wa mutane, saboda yadda 'yan ta'addan suka addabi musamman ita kanta jihar ta Zamfara da kuma Sokoto, abin fa ya yi tsauri. Tun daga kisan sarkin Gobir da aka yi kawo wannan lokaci ba a taɓa samun wata salama ba. Abin nasu kullum gaba-gaba yake, suna yi suna cika baki suna fariyar da cewa babu wani wanda zai iya in masu. A daidai wannan lokaci ake ganin cewa lalle babu shakka idan dai har Matawalle ya amfani da kalamansa wajen ganin cewa ƙarfinsa ma ya zama kamar kalaman nasu, to fa lalle babu shakka ƙarshen 'yan ta'adda ya zo. Wanda a yanzu haka Bello Turji marasa ta ɗauri ruwa. A daidai wannan lokacin da mun tabbatar da cewa Bello Turji saƙon Bello Matawalle shugaban tsaron Najeriya ya je masa. Watakila zai yi suranda, watakila kuma zai ci gaba da cika baki tare da alfahari. To dai don saurarar bidiyo na gaba akan Bello Turji, masu sauraron mu ne da kullum, sai ku ci gaba da bibiyar mu a wannan tasha ta mai inganci a Jakadiyar Arewa TV. Ku ci gaba da yi mana comment da liking, wanda yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.